الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma wato sha nawa Ramadana yau?
Ramadan sha 20.
Yau 20 daidai ko? 20 daidai ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Wato, haka ne ko? Wato miladiya, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ga watan 5, shekara ta 2020, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah Ubangiji ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma na wannan watan Ramadana mai alfarma, muna nan dai a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa ne?
Aya ta 62.
Aya ta 62, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah yake ce mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana a Suratul Baqara, ya ce, "Innal ladhina amanu," lalle waɗanda suka yi imani, walladhina hadu, wato masu imani mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, walladhina hadu, da waɗanda suke Yahudawa, wan Nasara, da Nasara. Yahudawa su ne mutanen Annabi Musa alaihi salam, Nasara su ne mutanen Annabi Isa, wasabi'ina, da Sabi'awa. Sabi'awan nan wasu yanki ne daga cikin mutanen Annabi Isa alaihi salamu, waɗanda suke bautan mala'iku ko kuma bautan wuta, wato irin kendir ɗin nan nasu shine asalinsa kenan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Man amana billahi wal yawmil akhiri. To daga cikin wayannan ƙungiyoyi kaf da Allah ya lissafa, duk daga cikinsu wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, ya yarda za a mutu, ƙasa ta cinye mutane, ƙasa ta diddige, a lalace, ƙasusuwa su lalace, Allah kuma zai tada mutane ranar kiyama ya maida musu rayukansu. Wanda suka yi imani da haka, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wato wa amila salihan, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, sallah na ciki, azumi na ciki, zakka na ciki, aikin haji na ciki, kyautatawa iyaye na ciki, kaɗaita Allah na ciki, gujewa mushrikanci na ciki, wato gujewa haɗa Allah da wani na ciki, gujewa haɗa maganar Allah da ta wani yana ciki, ‘yan uwa musulmi. Don haka wanda duk yayi imani wa amila salihan, yayi aiki na ƙwarai, wato fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Waɗannan ko an tada kiyama, fala khawfun alaihim, babu tsoro akan Lahum ajruhum.
Falahum ajruhum.
Falahum ajruhum inda rabbihim. To suna da ladan su, sakamakon su a wajen ubangijinsu shine gidaddajin aljanna. Fala khawfun alaihim.
Wala khawfun
Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a kansu, domin fuskantar lahira akwai firgici, akwai tashin hankali. Wato rana ce mai firgici, rana ce mai tsanani, rana ce mai wahala. To su wayannan da suka yi imani, wato suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce sun yi, sun yi, Allah ya ce su bari, sun bari. To irin wayannan falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su wurin ubangijinsu, shine sakamakon gidajen aljanna. Wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, abinda za su fuskanta ranar tashin kiyama ɗin nan, Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ba su abin da duk wato firgicin da suke Allah ya ɗebe musu, ba su da tsoro. Wa hum min faza'i yawma idhin aminuna, su daga firgisa da tashin hankalin wannan ranar tashin kiyama aminuna, Allah ya tabbatar musu suna cikin aminci, ba su da matsala in kiyama ta tsaya. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba kaf abin da suka baro a baya, ko da sun mallaki duniyar nan ne, domin Allah ya ce idan ana kwatanta rayuwar duniya da ta lahira, ai fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil. Yace rayuwar duniya in an kwatanta ta da rayuwa irin ta lahira da nima irin ta lahira, to dan duniyan dan kankani ne abunsa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe ko da sun bar wasu abubuwa muhimmai a nan duniya, to ranar kiyama ba za su yi bakin cikin rabuwa da shi ba, domin an ba su abun da ya fi shi sun banta da shi. Sai ya ce,
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Wai bi akhadna mithaqakum, ku tuna mana ku bani Isra'ila lokacin da muka riƙi alƙawarin ku, muka kulla alƙawari tsakanina da ku, in ji Allah. A alƙawarin wa rafa'ana fawqakum tura, muka ɗaga dutsen nan sama da ku akan alƙawarin da muka yi, muka ce khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku riƙi abin da muka baku na saƙo zuwa gare ku ta hanyar annabawanku da ƙarfi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana ko ku riƙe shi da ƙarfi ku yi aiki da shi, ko mu sako muku wannan dutse. A wannan alƙawarin haka aka yi dalilin ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku zo ma atainakum bi quwwatin wadhkuru ma fihi, kuma ku tuna abin da yake cikin sa na cewa in an yi aikin alheri akwai lada, akwai samun aljanna. Ku tuna abin da yake cikin saƙon da na yo muku cewa in mutum ya ƙi bin Allah, ya ƙi bin wannan littafi na annabawansu, akwai azaba in kiyama ta. Ku tuna irin wannan a cikin littafin naku ya ku bani Isra'ila. Wadhkuru ma fihi, ko ku yi aiki da abin da yake ciki, la'allakum tattakuna, ko domin da ku kare kanku daga azaban wutar nan da Allah yake ba da labari. Sai ya ce,
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Thumma tawallaytum min ba'di dhalika, ay min ba'di dhalika al-misaq. Wannan kuka juya baya, kuka ƙeƙashe, kuka ƙi wato da wannan alƙawari kuka saba shi, min ba'di zalika, bayan kulla wannan alƙawari da muka yi, inji Allah, da ni da ku, kuka saba alƙawarin bani Isra'ila. Ai fa bima naqadihim mithaqahum la'annahu, saboda yawan warware alƙawarin su da suke kullawa da Allah, su fasa, su kulla, su karya. Allah ce saboda haka ma la'annahum, mu Allah muka tsine musu, inji Allah subhanahu wata'ala. Ashe sun mata wallaitum, sai kuka juya baya, kuka ki, min ba'di zalika, bayan kulla wancan alƙawari da muka yi. Allah ce to falaula fadlullahi alaikum, ba don falalan Allah da yayi a kanku ba, ali ta'khiri mikumul azaba, da jinkirta azaba dai, domin ya kamata in kun saba in kife ko in hallaka ku, to sai na dakatar da azaban na riƙe ta. Wannan falala na muku, inji Allah yake faɗa wa bani Isra'ila. Ai falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa da na ƙara muku, kuma na turo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko da kun saba alƙawari da tun daga kakanninku har zuwa gare ku, to yanzu ga annabi Muhammadu rahama ta zo, ku zo duk wanda ya yi imani da shi, ya riƙe littafin da aka aiko shi da shi, za a yafe masa wancan laifin. Wannan dai kaga rahama ne da falala da Allah ya kawo. Falalan farko da suka saban Allah bai kife su ba, sai ya ƙyale su ko za su tuba. Sannan daɗin daɗawa sai ya sake turo annabi Muhammadu, kaji rahama a wajen Allah. To yanzu ga annabi Muhammadu da littafi alƙur'ani, ku zo ku yi imani da shi, sai mu yafe muku wancan ɗin gaba ɗaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba don wannan falala da rahama da na turo muku ba, lakuntum, lalle da sun kun kasance, allamun waqi'atun fi jawabi laula, lakuntum, lalle da kun kasance minal khasirina, daga cikin masu hasara, wanda in sun tashi sun yi hasaran kansu da kansu, ba za su samu aljanna ba, za a hana su, sai a sa su a cikin wuta. Wannan shine ake kiransa hasara. Sai ya ce,
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Walaƙadi, kuma lallai haƙiƙa ku bani Isra'ila da muke haka da ku, ai alimtumul ladina atadaw minkum fi sabti, Ai kun san waɗanda suka ƙetare, wato ƙetare iyaka, suka je suka yi su ranar Asabar da Allah ya hana su, minkun, daga cikin ku. Ai kun ga yadda muka yi da su, inji Allah subhanahu wataala. Fi sauti, kuna kallo, fa qulna lahum, sai muka ce da su, kunu qiradatan, ku kasance birarra, khasi'ina, kuna kaskantattu. Wato babu kaskancece kaman biri. Shi barna a wajensa halal ne, sabawa Allah a wajensa halal ne, ya je ya karya amfanin mutane ko ba zai ci ba da gangan kuro. Ashe biri kaskancece ne. Sannan haka zai bi matansa ko da mutane suna kallo, ba abin da ya dame shi. To wannan halayensu gaba ɗaya sai jirkice ya koma hali irin na biri. Barna ado ne a wajensu, hana addini ado ne a wajensu, saba wa Allah ado ne a wajensu. Duk wata barna da za a yi, a'a, ci gaba ne. Ka in baka ciki kai shikenan, kai ka zama wani ba kauye ne, kai ba a yi da kai ma. Yan uwa musulmi, kaji yadda aka lalace. To da su bani Isra'ilan da ma wanda ba bani Isra'ila ba, wanda duk halayensu suka kasance irin wannan, to wannan suna cikin wannan asara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wai muka ce musu kunu qiradatan, ku kasance birara, khasi'ina, kaskantattu, kuna kallo abin da muka musu. Sai ya ce
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka sanya wannan, wato markaɗe hankalinsu da muka yi, muka juyar da su suka koma biran raɗin nan, wato sai muka sanya wannan abun na kalan ya zama azaba lima baina yadaiha, ga abun da ke gaba gare ta. Wato ku kuna kallo, ku wanda ba ku yin ba kuna kallo muka musu wannan abubuwa, suka lalace, suka zama kaman ba mutane ba kawai, suka koma dabbobi. Har yau kuma haka abun yake tafiya. Yan uwa musulmi, ya ce to ku wanda kuke gaba da su, ai kuna kallon abin da muka ya zama wa'azi, wa ma khalfaha, da abinda da khalal lima baina yadayha wa ma khalfaha, da abin da yake bayan su, wanda za su zo gaba ma ko da ba su gane ma idon su ba, to ga abin da Qur'ani ya ba su labari. Don haka sai su wa'azantu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mau'izatan, kuma wannan abun da muka musu a sakamakon saba wa sun Asabar da muka hana su, wato ya zama wa'azi, ya zama faɗakarwa lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Duk masu tsoron Allah ba za su bi irin hanyar nan tasu ba. Wannan fa su akan su Asabar kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya hana su wato su yi su ranar Asabar, tunda sun zaɓi ranar Asabar shine ranar ibadansu. Nasara sun sami Lahadi, Yahudawa suka zaɓi Asabar. Allah ya ce to ranar Asabar ku je ku yi ibada, tunda sana'anku garinku akan kogi yake, don haka ku dakatar da kama kifi ranar Asabar ɗin nan, ku je ku yi ibadan nan da kuka zaɓa, na yadda. Haka suka yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Ai suka saba hakan ma da suka zaɓa. Allah ya ce ma was'alhum anil qaryati allati kana hadiratal bahri idh ya'duna fi sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la tatihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna. Allah ya ce annabi ka tambaye su mana labarin alƙaryar nan wacce take hadiratal bahri, akan kogi dab, katangansu yana kan kogi. Ba su da sana'a sai kama kifi, ba su da sana'a sai kama kayan ruwa a zo ana sayarwa. Shine nomansu, shine abincinsu, wanda za a zo a sayar a samu kuɗi, sannan kuma a je a sai abin da ake so a ci. To da suka zaɓi ranar Asabar, muka ce to su ɗage su ranar Asabar, sauran kwanaki su je su kama kifi. Allah ya ce suka ƙi, wato suka ƙetare iyaka. Shine Allah yake tunatarwa wa'annan ƴaƴan nasu, ya ce ai kun ga yadda muka yi da kakanninku da iyayenku wanda suka saba su ranar Asabar. To Allah ya ce su dakatar da wannan wato kama kifi ranar Asabar. Allah ya ce to ranar Asabar ɗin kuma tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, ranar Asabar ɗin nasu kifin na ke zuwa musu garke garke, ko da hannu zaka kama, ko da baka je da koma ko taru ko wani abun kamu ba, kawai kifin za su zo ku kama su ranar Asabar. Kayi jarabtawa da Allah ya musu, amma sai da suka saba wa Allah ya musu wannan jarabta, yadda babu hali su tuba, ba za su iya barin kifin da ba, don mai su da kifi wato sai dai Allah. Don haka sai Allah ya zarabce su da wannan kawai kifin ya zo wato shur'an. Wa yawma la yathbituna, a ranar da ba sa girmamawa kuma, wannan kalman kenan ko ya zama fi'ili. Wa yawma la yathbituna, a ranar da ba sa bautan Asabar din, a ranar da ba sa girmama ranar Asabar din, sauran ranaku ko sun je su in Allah ya ce la ta'tihim, kifin baya zuwa musu, sun samu jarabta daga Allah. Kazalika, kamar yadda kaga haka ne, ran Asabar mu sako kifin, sauran ranaku tunda kun ƙetare iyaka mu riƙe kifin ba sa zuwa. Nabuluhum, haka muka ta jarraban su, bima kanu yafsukuna, saboda Fasikanci da suka yi ta yi, in mun bi ta nan su bi ta nan, in mun bi nan su bi ta nan. Allah ya ce to shine ke tura da wa'annan, wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sawti fa qulna lahum kunu qiratan khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqina. Sai ya ce
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Ya ce
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Wa idh qala Musa liqaumihi, ya Rasulallahi, ka karanta wa mutanenka labarin lokacin da Annabi Isa alaihi salamu ya ce liqaumi Annabi Musa alaihi salamu ya ce liqaumihi, ya ga mutanensa, ya ce ya qaumi
Musa.
Inna Allah.
Inna Allah, lalle Allah, ya ce da su inna Allah, lalle Allah, ya amurukum, yana umurtanku, an tadbahu baqaratan, ku yanka wata saniya, ku yanka saniya, ku raba naman, ku yi sadaka da shi. Sai suka ce, qalu, suka ce masa, a Musa, a tattakhiduna huzuwa, zaka riƙe mu da izgili ne? Wato lisanul hali maluma sun rabu biyu. Waɗansu sun ce ai sun zo sun tambayi Annabi Musa akan wani wanda ya kisan kai amma ba a gano kowaye ba. Da suka tambaye shi sai ya ce to inna Allah ya amurukum an tadbahu baqara, wato Allah yana umurtan ku ku yanka saniya. Ai kaga wannan idan hakan ne bai zama an san su ba, ba haka suke so ba. Suka ce Musa, a tattakiduna huzuwa, zaka riƙe mu da izgili ne? Qala, sai Annabi Musa ya ce abada, a'udhu billahi, ya ce ina neman tsari a wajen Allah, an akuna minal jahilina, da in kasance daga cikin jahilai masu yin izgilanci. Ni a matsayina na manzon Allah, annabin Allah, mai addini, ashe na dawo ina izgili, ina neman tsari Allah ya tsare ni. To da suka gare Annabi Musa da gaske yake wannan maganar ne, sai suka ce
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Na'am.
عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Qalu, suka ce ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, yanzu mun fahimci abin da kake nufi, ka roƙa mana Ubangijinka ya kai Annabi Musa, yubayyin lana, ya bayyana mana, mahiya, wace saniya ce aka ce mu yanka. Ka ji tambayan da suka yi, yubayyin lana mahi. Qala, sai Annabi Musa ya ce da su to Allah ya ce, ya qulu inna Allah, lalle Allah, ya qulu, yana ce muku, innaha, ita wannan sanuwa nage, wato bakaratun sanuwa ce, la faridun, ba tsohuwa ba ce, balle a ce ta kai ta zama guzuma, ba tsohuwa ba ce, ba saniyar da ta tsufa ba ne, wala bikirun, ko ba budurwa ba, ai mana ba karsana ba ce ita, awanun baina zalika, wato tana tsakanin girma da yarunta, ta kai iya daidai karfinta kenan. To haka take saniyar da Allah ya ce ku yanka. Faf'alu ma tumaruna, ku je ku aikata kawai abin da aka sa ku, ai ma'ana wala tasalu, kar ku irin wannan tambaya, kurun ku je ku kama saniya ku yanka. Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Na'am.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu du'u lana rabbaka, suka ce ya kai Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana, ya mana bayani akan wannan saniya, ma launuha, yaya kalanta yake, launinta, baƙa ce ko fara ce ko kuma ja ce. Malam, kaji dai mutanen nan dai, bayan an ce fa'alu ma tumaruna, ai bi ma'ana wala tasalu, wato ku je ku aikata abin da aka umurce ku kawai, ku daina wannan tambayoyi. Amma suka sake cewa ka fa tambayi ubangijin naka, yubayyin lana, ya bayyana mana ita, ma launuha, yaya kalanta yake. Kaji abin da suka faɗa. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu, innahu, lalle shi Allah, ya kulu, yana ce muku, innaha baqaratun, lalle ita wannan nagge ce, ai safra'u, fatsa fatsa, mai kalan milik. Kaga mai wahalan samu ce kenan a cikin shanu, kafin ka samu mai kalan milik wato ana daɗewa. Mu a Najeriya nan ma ana iya ce babu, domin lalle nagge mai kalan milik wato tana da wahalan samu. Za ka samu fara, za ka samu baka, Za ka samu ja, za ka samu wato mai roɗi-roɗi, ko roɗin ja ko roɗin baƙi a haɗa da fari. Amma dai a ce ga ta nan wato kirim, wato tana da wahalan samu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce, Allah ya ce musu to shikenan, su je su nemi kirin kala, wato mai kalan milik, su je su yanka. Kaji abin da Allah ya faɗa musu, safra'u kuma faqi'ul launuha, kuma launinta ya turu turuwa sosai na milik ɗin ya turu sosai, shine faqi'ul launuha. Kai wannan sanuwa ma dai tasurrun nazirina, tana faranta cikin masu kallonta saboda kyanta irin wannan rini. To haka aiki ya samu. Maluma suka ce to a cikin ƙasar tasu gaba ɗaya guda ɗaya ce, wata sanuwa ce wanda wani yaro aka mutu aka bar masa shi kuma yake riƙe da. Wato duk abin da Allah ya yi bayani su maluma sai sun je gaba da shi sun ƙara wani nasu kuma.
Suna maraya ne Kai da bai
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, na ji bai wadatarwa. Maluma kenan masu ƙarin gishiri akan zance. To sai ya ce,
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
inna Qalu du'u lana rabbaka, suka ce dai ya kai Musa ka roƙa mana ubangijin naka, wato yubayyin lana mahiya, ya bayyana mana wai wace saniya ce irin wannan saniya. Innal baqara, domin su shanu ai suna da yawa, tashabaha alaina, tashakala alaina, sun yi kama da juna a kanmu. Ai shanu kan duk in ka je irin su iri ɗaya ne, Annabi Musa. Don haka innal baqara tashabaha alaina, yanzu dai wani iri ce wannan saniya, wa inna insha Allahu lamutaduna, yanzu dai in dai ka faɗa mana yadda take, insha Allahu lamutaduna ay la fa'iluna ma umirna, za mu je mu aikata abin da aka umurce mu, shine abin da mutaduna din. Sai ya ce,
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض.
Na'am.
ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق.
Ya ce,
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Ƙalƙalan naka fa yana yin kaɗan da na ba da na qaf, akwai ƙalƙalatul kubra a wurin. Na'am.
قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Qalu al'ana ji'ta bil haqq, suka ce lalle Musa yanzu ka zo da gaskiya don in qala innahu yaqulu ko, wato kamar sun tambaye shi, to mun ji Annabi Musa, to ita wannan saniya ana noma da ita ne, ko wanda ake shayar da ruwa da ita ne, ko wace irin saniya ce?
قال إنه
Qalu qala, sai Annabi Musa ya ce da su, innahu, lalle Allah ya kulu yana gaya muku, innaha, ita wannan saniya nage, la zalulun baqaratun, sanuwa ce, la zalulun, wanda ba a horar da ita, tusirul arda, da take noma ƙasa, ba shanun ba saniyar huɗa ba ce wanda take noma da garma ba, ba ita ba ce.
Baqaratun.
Wala tasqil harsa, kuma ba ta shayar da gona. Idan ruwa yayi nisa, rijiyar da ba a iya ja, to akan ɗaura wa shanu kamar yadda suke huɗan garma, a ɗaura musu igiya suna ja, in ruwa ya iso bakin rijiya a tsaye da su sai a cire don a shayar da shuka ta yi ɗaɗa. Wato wannan saniya kuma ba aikinta ba kenan. Musallamatun, kubutatta ce, lafiyayya ce wannan saniya daga dukkan aibi, ba ta da kantan wahalar noma, ba ta da kantan shayar da ruwa, ba ta da wani ciwo ko kuraje a jikinta. Lashi ya tafiha, ai babu wani aibi a jikinta, babu wani igo igo, babu wani roɗi roɗi a jikinta, sumul take wannan saniya. Malam kaji tambayan su inda ya kai su. Allah ya ce fa zabahuha ko qalu al'ana jita bil haqqi, suka ce a yanzu ka zo mana da gaskiya, a yanzu muka gane saniyan da kake faɗa.
قالوا الآن جئت.
Shine maluma suka ce wani yaro ne da aka bar iri ta ɗaya kenan a ƙasar. Shikenan fa zabahuha ko sai suka je suka yanka ta. Amma fa da farkon al'amarin wa ma kadu yaf'aluna, ba su kusanta su aikata abin da aka umurce su ba, sai da aka yi ta tambaya a ba da ansa, a yi tambaya a ba da ansa, da kyar suka samu suka je suka aikata abin da aka umurce su. Sai ya ce,
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Na'am.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Wa idh qataltum nafsan, Annabi Musa ya ce musu, to ku tuna lokacin da qataltum nafsan, kuka kashe rai, fadara'atun fiha, kuka yi ta gewai ko a kanta, a ce wannan ya ce ba shi ba, a ce wannan ya ce ba shi ba, a ce wannan kai a garin da kaf aka rasa wanda ya kashe mutumin nan, kuma yana cikin gari. Malam kaji maluman da suka ce wato a tambayan da aka masa kenan, tunda shi annabin Allah ne ya faɗi wanda ya kashe ta. Suka ce to ai Allah ya ce ku yanka sanuwa. Suka ce za ka riƙe mu da izgili, tambayan da muke maka daban, an san da za ka ba mu daban. In ji wanda suka ce wannan kissar farko tana alaƙa da wannan kissar kenan. Don haka ya ce wa in qataltum nafsan, ku tuna mana lokacin da kuka kashe rai, fadara'atun fiha, kuka yi ta gewaye ko akan kisan nan, aka rasa wanda ya kashe wannan rai. Ya ce wallahu, Allah kuwa, mukhrijum, mai fito da ma kuntum, abin da kuka kasance, taktumuna, wato kuke ɓoye wannan, minal qatili, na wanda ya kisan nan, sai Allah ya fito da shi ya bayyana shi an gane. Sai ya ce
فقلنا اضربوه ببعضها.
Na'am.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ce faƙulna, sai muka ce musu, idribuhu, ku bugi wannan mutumi. Wato malumai sai suka rabu biyu. Dama wasu sun ce kissan daban-daban ce, wasu kuma sun ce kissan tana alaƙa da juna. Waɗanda suka ce tana alaƙa da juna sai aka ce faƙul nadribuhu, tunda an yanka saniya dai, idribuhu, ku bugi wanda ya mutu nan, bi ba'adiha, da wani sashi na saniyar. Aka ce ko harshe ko dai bindinta aka bugi wannan da aka kashe, ba a san wanda ya kashe shi ba. Wai daga nan ana bugunsa da abun saniyar nan sai ya tashi, sai ya ce wani ne ya kashe ni? Aka gane wanda ya kisan, sannan ya koma ya faɗi ya sake mutuwa. To Allah dai ya faɗi wanda aka kashe su sannan suka tashi a cikin Alƙur'ani nau'i guda muta kashi guda uku, bai sa na hudun nan ba. Don haka Allah bai faɗi wannan mutumin an kashe shi sannan kuma an sake tada shi ba. Wannan magana ce ta maluma. Wanda suka ce kuma a'a, ai wato kissan waccan daban, kissar wannan kuma daban. Suka ce faƙulna, Allah ce sai muka ce idribuhu, ku bugi wanda ya kashe ran nan, bi ba'adiha, da shashin ran da aka kashe. Tunda an ɗauke mata numfashi, ai ga gangar gawan nata tana nan a ajiye. To yanzu sauran sai suka ce ai yanda CID suke yi, a taro mutanen ƙauyen gaba ɗaya kaf. Idan an taro su, to a je a ɗauko gawan, mutane su yi layi. To in akwai wanda ya kashe ta, a duba, zai riƙa yin zufa, hankalinsa zai tashi da ya ga gawan, zufa za ta keto masa. To duk wanda ya kisan kai haka jini yake kama shi. To don haka sai a cafke shi, shi ne wanda ya kashe ta. Ya ce a kawo gawan, suka ce a kawo gawan, a ajiye ta, a gayyaci mutanen garin, a kalli mutane yanayinsu, wanda aka ga ya ruɗe to shine ya kashe ta, kamar yadda CID suke yi in suna bincike. To don haka wannan haka maluma suka kasu, wallahu alamu, Allah shine mafi sanin kisoshin nan. Don haka faƙul nadribu ba'daha, to kamar dai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya fito da abin da yake ɓoye, ma kuntum taktumuna ɗin nan, ba a gane wanda ya kisan ba, Allah ya zaƙulo wanda ya kisan nan aka gane shi, da yana ɓoye. To kazalika, kamar haka ne, yuhillahu mauta, haka Allah yake rayar da matattu wato daga cikin kaburburan su, inji Allah. Wa yurikum ayatihi, Allah yana gwada muku ayoyinsa ne, la'allakum ta'qiluna, ay kai taqilu ma qala lakum rabbukum, don ku hankalta da abin da Ubangijinku ya gaya muku. Sai ya ce
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce sun makasar qulubukum min ba'di zalika, sannan daga bayan wannan abubuwa duk da ya auku da ayoyi da aka nuna muku, ƙasar qulubukum, sai zukatanku suka bushe, suka kaikashe, Allah ya ce ku yi, kuka ce ba za ku yi ba, duk abin da ma za a yi a yi saboda bushewan zuciya. Min ba da zalika fahiya kal hijarati, da abin nan naku ya bushe sai da tafi dutse wato bushewa zuwa zukatan naku. Fahiya kal hijarati, sai da ta zamo kamar dutse wajen bushewa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa au ashaddu qaswatan, ai maluman lugga ma sun ce wa ashaddu qaswatan, wato maimakon au din, wato ai ma zukatanku sun fi dutse bushewa bisa ga maganganun da za su zo ɗin nan. Wa inna min alhijarati, suka ce domin lalle daga cikin duwatsu lama ya tafajjaru minhul anharu, wato akwai lokacin da dutsen zai tsage, ƙoroma ta keto daga cikin dutsen, kuga ruwa dutse ne amma ruwa yana kwararowa daga cikinsa, in ji Allah subhanahu wata'ala. A sakamakon wannan dutse ya fi ɗanye akan zukatanku. Wa inna minha, lalle akwai daga cikin dutse lama ya shaqqaqu, akwai lokacin da dutsen yake tsagewa, idan ya tsage fa yakhruju minhu al-ma'u, sai ruwa ya fito daga cikin dutse ɗin. A wannan kwatance ma dutsen nan tun da ya fito da ruwa ya fi zukatanku bani Isra'ila wato ɗanye, zukatanku ya fi dutse bushewa. Ya ce wa inna minha, lalle akwai daga cikin duwatsu lama ya habitu min khashiyatillahi, lokacin da dutse yake karyewa da kansa daga tsololuwan samansa sai ya gangaro ya faɗo ƙasa shi kaɗai. Allah ya ce dutse yana yin haka ne min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah. Ashe kenan zukatanku sun fi duwatsu bushewa ku bani Isra'ila. Wa mallahu, Allah bai zame ba bi ghafilin, marafkani ne amma ta'amaluna, daga abin da kuke aikatawa tun daga tashin ku har ku koma ga Allah. Allah ya san abin da kuka aikata baki ɗaya. Sai ya ce
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kai da mutanenka, a fataɗama'una, kuna tsammani ne an yu'minu lakum, yahudu da nasara nan za su yi imani da ku? Wa qad kana fariqun minhum, gashi hakika wasu yankin jama'a daga cikin su, yasma'una kalamallahi, suna jin zancen Allah, attauran su ta gaya musu, injilan su ta gaya musu, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan suna canza zancen Allah nan min ba'di ma aqaluhu, min ba'di ma fahamuhu, bayan sun fahimce shi. Ga abin da attaura ta ce na siffan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama daga kamanninsa, ga abin da injila ta ce na siffan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kamanninsa. Kuka zo kuka canza wannan zance na Allah, kuka ce ba ku san ma annabin ba, kuka ba ku taba jin labarinsa ba, ba shi ba ne kawai wanda aka aikon nan. Bani Isra'ila fa haka ne ɗabi'ansu. Annabi Muhammadu, ku sani kai da mutanenka, afa ta dama una, kuna tsammani ne an yuminu lakum, za su yi imani da ku, su yadda da ku? Wa qad kana fariqun minhum, gashi hakika wasu yankin jama'a daga cikin su, yasma'una kalamallahi, suna jin zancen Allah, ana gaya musu ga yadda manzon nan yake, ga yadda siffansa yake, zai zo da alqur'ani, gashi nan duk an gaya musu. Summa yuharrifunahu, sannan sai su canza zancen Allah nan, su kaikashe su ce su ba su san wannan ba, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun hankalce shi, bayan sun fahimce shi, wahum ya'lamuna, alhali suna sani da gangan suke. To mai yin wannan ne kake zaton zai imani da kai annabi Muhammadu? Mai yin irin wannan izgilanci ne kuma da alqur'ani, kai mai qur'ani kake zato zai yi imani? Yaushe zai yi imani? Sai ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya faɗi halayen da suke yi wa mumune mutanen annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa idza laqul ladina amanu, su irin wannan miyagun Yahudawa da miyagun nasara wanda suka Kaɗar da zancen Allah nan, suka ce ba su san ma Annabi Muhammadu ba, su ba taɓa jin labarin sa ba, littattafan su suka juya zancen nan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan sun gamu da waɗanda suka yi imani, mutanen manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, qalu, sai su ce amanna, ai mu mun yi imani, ai wannan manzon naku da aka turo mu mun yadda da shi, mun yadda da littafin sa. Malam, kaji izgilancin da Yahudu da Nasara suke. To yanzu meye bambancin na yanzu da Yahudu da Nasara na wajen izgilanci ma Alqur'ani? Ba su da bambanci malam, sai dai in baka natsu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan shashin su suka keɓanta da shashi, yanzu babu musulmi mutanen Annabi Muhammadu tare da su, qalu, sai su yi faɗa ma juna suna ce atu haddithunahum, yaya za ku riga ba mutanen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam labari bima fataha Allahu alaikum, da abinda Allah ya yi buɗi a kanku na littafi da ya baku, wato kuna faɗa musu cewa ai attauran ku kuma ga abinda ta faɗa kan Annabi Muhammadu, attauran ku ga yadda ta siffanta Annabi Muhammadu, ai wannan ba shakka attauran mu ta faɗe shi, shine mun gane shi. Don me kuke faɗa mutanen Muhammadu irin wannan kalmomi? Liyuhajjukum bihi inda rabbikum, don su kafa muku hujja da shi a wajen Ubangijinku. Lalle tunda Allah ya faɗa a littafin mu kuma mun riga mun ce mun sani ba, yaya ku za ku je ku riƙa faɗa musu lalle a taura ga abin da ta faɗa a kansa? Ka ji fa mala, ashe munafurci a littafin Allah ba yau aka fara shi ba, ya uwa musulmi. Liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba, ku je wajen su kuna faɗa musu abin da attauran mu ta ce, abin da injilan mu ya ce, don su ai za su kafa muku da hujja da shi a wajen Allah ranar kiyama. Sai ya ce
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Awala ya'lamuna, su irin wannan Yahudu da Nasara da suke wannan irin tsiya, Allah ya ce ba sa sani ne? Awala ya'lamuna anna Allah, ba sa sani ne lalle Allah ya'lamu, yana sanin kaf ma yusirruna, abinda suke a asirce, wa ma yu'linun, da abinda suke bayyana, ba su sani ba ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
wa minhum ummiyuna, kuma gashi daga cikin su duk tantagariyar jahilai ne. Malam, in ka kwatanta da yanzu dai shikenan, katon banza bai sun ko bihi ba, amma shine zai zage ka kana ji. Eh malam, ka duba abin da yake faruwa yan uwa musulmi, in ka hada da Yahuda wannan dai masu izgilin nan, meye bambanci ma gaba ɗaya? Wa minhum, daga cikin su ummiyuna, ummi, akwai ummiyawa. Me ya fasaran ummiyawa? La ya'lamuna alkitaba, ba sa sanin littafin. Littafin ma da aka turo musu at-Taura, Injila, ba su san shi ba. Illa amaniya, sai surutan banza. Maluma ma masu tafsiri suka ce illa ahadith al-kadhibi, sai hadisai na ƙarya. Eh, ƙwarai da gaske malam, illa amaniya, sai ƙarerayi. Kaga mutum bai san komai ba a littafi amma ya kawo ma ƙarya, kamata yi zai ce ai malam wani ne ya faɗa. Ka ina amfani irin wannan abubuwa ƴan uwa musulmi? Ga littafin ka wanda bai da shakka, la raiba fihi, babu shakka, babu kokonto a ciki, in ka riƙe har gaban Allah kana da hujja. Amma ka duba yadda suke faɗa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Minhum illa
Wa minhum, daga cikin su ummiyuna, akwai ummiyawa, tantagaryan jahilai. Fassaransa la ya'lamuna alkitaba, ba sa sanin littafin da aka anko, jahilai ne tantagariya, ba sun e ba, in ji Allah subhanahu. Illa amaniya, illa akadiba, sai karere. Malam, duk abin da za su faɗa ma ƙarya ne. In an juya littafin sai ka same su jahilai, ba su sun komi ba, balle ai maganan karatunsa, balle ai maganan fassaransa, balle ai maganan dokokinsa, balle ai maganan halal da haram ɗinsa. Malam, haka suke tintirin kawai. Wa inhum, ba komi suke faɗa ba a lokacin da suke faɗan maganganun nan, illa ya zununa, ai mana illa zanna, sai dai zato kawai. Suna zaton gashi gashi nan kawai, abun duk ba gaskiya, zato ne kawai. Sai ya ce
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله.
Na.
ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا.
Sai ya ce
فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, kalmar azaba, wadun fi jahannama, kwari mai zafi a cikin wutar jahannama, Ya tabbata ga wa'anda lillazina, ga wa'anda yaktubuna alkitaba, suke rubuta littafi, kuma bi aidihim, da hannayensu suke rubuta littafi, amma ba littafin Allah ba, kowane irin littafi ne. To bone ya tabbata a kansu. Allah dai ya turo littafi ko su ma kuma sun ce suna da nasu, to babu shakka Allah biyu ya tabbata. Kuma wato bayan sun rubuta bi aidihim, summa yaquluna, sannan sai su riƙa cewa min indillahi Haza min indillahi, wannan littafin ma daga Allah ne.
Haza.
Ma'ana wato ko da ba su ce Allah ne ya saukar da shi ba, sun kawo a madadin shi ma a yi addinin Allah da shi.
Ƙwarai.
Shi ke da ya zama sauƙaƙe, domin Allah shi ya saukar da Alƙur'ani, shi ya saukar da abin da yake so a masa. To don haka idan suka zo suka kara suka ce ibada da shi, kamar sun ce daga Allah yake, Allah ne ya saukar da shi shi ma kaga ƙarya ta tabbata. To azaba ta tabbata daga irin waɗannan mutane. Allah ya ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim, babu shakka azab Eh?
Liyashtaru bihi thamanan qalila.
Liyashtaru bihi.
Yashtaru bihi thamanan qalila, domin su canzar da shi wato don abun duniya ɗan ƙanƙani da za su samu, ko dai hanyar sayarwa, ko dai hanyar a kwanta a gaishe su, ai sun kai wani matsayi, sun zama manya, dole a musu hidima, dole a musu abin nan, domin Allah ya yi littafi, su ma suna littafi, ai wannan manyan mutane ne, za su samu girman duniya, ko kuma in an yi a tattara a je a sayar a kawo musu kuɗi su samu abin da za su ci. Malam kaga Allah ya banka da komi. Yashtaru bihi thamanan qalila wa wailul lahum mimma katabat aydihim. Takidi ne dai Allah dai ya ce azaba dai ta tabbata a kansu mimma katabat aydihim, daga abin da hannayensu nan suka rubuta, wa wailul lahum, kuma azaba ta tabbata a kansu mimma yaksibuna, daga abin da suke aikatawa irin wannan. Sai ya ce
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Na'am.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده.
Am taquluna.
أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Malam kaji wani asalin zance da ya taso tun daga Yahudu da Nasara ya afka cikin musulmi. Musulmi ko suke aiki da shi yau. Wa qalu, suka ce lan tamassana naru, mu ko an tsaye da kiyamar da Allah yake faɗa, lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba, wuta ba za ta ƙona mu ba, illa ayyaman ma'adudatan, sai kwanaki ƙayyadaddu. Wato ai sun riƙi wato ɗan maraƙi na kwana 40. Wato Allah ya yi alƙawari da Musa 40 lailatan, kwana 40 zai gana da Allah, sun matakastumul ijila, sannan kuka riki ɗan maraƙi kuka bauta masa kwana 40. To shine suka bayani cewa wai wuta ba za ta shafe su ba sai wannan kwana 40 ɗin kawai. Idan an sa su a wuta ma kwana 40 nan ya ƙare, to shikenan za a fito da su, an ƙona shirkan da suka yi. Mala ashe ka shiga wuta ka fita al'ada ce ta Yahudawa da Nasara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Suka yi illa ayyaman ma'adudat. Allah ya ce Annabi Muhammadu ka tambayi Yahudawa da Nasara da suka faɗa maka wannan kalma, attakhastum indallahi ahadan, in ce dai wannan kalma da kuka faɗa min kun riƙi alƙawari tsakaninku da Allah akan haka ɗin.
Na.
Idan kun riƙi alƙawari shikenan magana ta tabbata da Allah. Ka ji malam, to ina suka yi alƙawari da Allah akan wannan? Am taquluna ala Allah falan yukhlifa Allah wa ahadahu ko gashi kuma Allah in an kulla alƙawari da shi baya saba alƙawarinsa.
Falan yukhlifa Allah. Ahadahu.
Shin kun kulla alƙawarin da Allah? Am ko kuwa taquluna, kuna faɗa ne ala Allah akan Allah ma la ta'lamuna, abinda ba ku da sani akan sa. Yaushe kuka yi wannan magana da Allah?
Suna faɗa ne.
Kaga yanzu suna faɗa ne da bakin su kawai.
Ƙwarai.
Ashe shi yasa su ma mutanen Annabi Muhammadu suka rudu da wannan kalma. A cikin suratu Ali Imrana yana gaya mana wa garrakum ma fi dinihim ma kanu yaftaruna, har ana ce a bayan ayan nan menene ma take cewa? Fa kaifa idza ji'na ko idza jama'nahum li yawmin la rayba fi. Kafin nan ma akwai wani bayani mai kama da wannan tukun kafin aje fa kaifa idza jama'nahum li yawmin.
Tamassana naru illa
Wa qalu, suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'adudatan ko Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna.
Eh, wa garrahum.
Suka ce wuta ba za ta shafe su ba sai kwanakin ƙayyadaddu kawai. Za a musu babbakan kaza, kowa in an kona iya laifinsa sai a fito da shi. Malam kalifa mutanen nan wani Yahudawa ne aka samu wannan kalma.
Ƙwarai.
Za shiga za a musu babbakan kaza a cire su, banda rashin hankali. Allah ya ce kai wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Waɗannan abun da suka kirkiro na ƙarerai a cikin addinin su ya ruɗe su.
Ƙwarai kuwa.
To Allah wa ya gaya musu za a ƙona mutane na kwanaki kaɗan a fudda sunna?
A Qur'anin Allah?
Na.
Babu. A wani gu daban suka kirkiro abun, suka shirya wannan ƙarairayi, suka zo suka ce kuma haka za a yi.
Ai ma suna.
To sai Allah ya ce, to fa kaifa, ka tambaye su annabi, fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la raiba fi. Yaya ka gani wayannan masu ƙaryan nan in an taro su, in mun taro su li yawmin, ga wannan yini da la raiba fihi, wanda babu shakka a cikin sa, rin tashin kiyama, wa wufiyat, aka cika wa kullu nafsin ko wato kowace rai Ma kasabat, abun da ta aikata, wahum la yuzlamuna, mutane ba za a suka samu ba yadda suka shirya za a yi ba, za su dawo ne?
Ma kasabat. Na'am.
Haka babu maganar dawowa, yan uwa musulmi. Ashe Allah subhanahu wata'ala ya riga faɗakar da mutane, ya turo littafi a zuwa aikin shi. Lokaci ya ne? To bismillah.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Ai da maganar da mutanen Yahudawa suka faɗa da mutanen manzon Allah da suka kirkiro irin wannan, su ma suka ce haka za a musu a lahira. Wannan magana duk Allah ya ce bala, ƙarya ce, bal ba haka ba ne. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata mummunan aiki, wa ahatat bihi khati'atuhu ko khati'atuhu a wata qira'a, kuskurensa, laifinsa ya kewaye shi gaba da baya, gabar da yamma, kudu da arewa, ko khati'atuhu, laifukansa suka kewaye shi gaba da baya har ya koma ga Allah. Ai falam ya tub, ma'ana ana nufin bai tuba ba, ya tafi da su gaban Allah, in ji Allah subhanahu wataala. To duk masu irin wannan, fa ulaika ashabun nari, waɗancan su ne ƴan wuta. Wa ya gaya musu za a shiga da su wutan kwana kaɗan a fudda su? Allah ce kun fiha khaliduna, ƙarya suke, za su dawwama a cikin wannan wuta ɗin. Ina wannan magana ta take? Ai ta rushe. Yace
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة.
Na'am.
هم فيها خالدون.
Walladina amanu wa amilu salihati, waɗanda kuma suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da Alƙur'ani, suka yi imani da Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim, imani ya ƙare. Allah ya ce wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai da Allah ya sa su a nan duniya sun yi. Allah ya ce su ma ba su da matsala in kiyama ta yi. Fa ula'ika, irin waɗancan mutane.
Ula'ika.
Hmm?
Ula'ika.
Ula'ika, irin waɗancan mutane, ashabul jannati, su ne ‘yan aljanna. Yanke Allah ya alƙawari ‘yan aljanna ne, ba su da matsala, ba su da tashin hankali. Kuma su ma hum fiha khaliduna, su ma za su dawwama a cikin ta har abada. ‘Yan wuta hum fiha khaliduna, ‘yan aljanna hum fiha khaliduna. Akwai wanda zai yi magana ta uku kuma?
Babu.
Babu, sai dai Allah ne, to kuma bai yi ta ba. ‘Yan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah da sauran ƙasashe maƙotanmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah wannan kame-kame da kashe-kashe, Allah ka yaye mana, ka kawo mana aminci. Wannan tsoro da firgici, Allah Ubangiji ka ɗauke mana, ka kawo mana aminci. Allah, Allah ba mu da ƙarfi sai kai, ba mu da dabara sai kai, ka taimake mu ya Allah. Kai muke neman taimakonka, ka taimaka mana ya Allah. Abinda ake fama da shi kuma na rashi da yunwa da rashin walwala, Allah ka ɗage, ka kawo mana walwalan wadata da abinci da walwalan kuɗi ya Allah. Allah ka taimaka mana, Allah ka samu gama lafiya. Allah kuma ka yaye mana wannan ciwo da ya bazu a duniya a ƙasashen mu. Allah Ubangiji ka kare mu, ka kare mu ya Allah. Wanda suka kamu Allah ka ba su lafiya, mu da muke raye Allah ka kare mu, ka daɗa ba mu kariyar ka albarka Alqur'ani, ka ba mu lafiyan jikunan mu, Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.